To zaƙewa wajen ƙauna ko zaƙewa wajen ƙiyayya yana taimakawa wajen faruwar biɗa. Shi yasa ka ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Ahbib habibaka haunan ma." Wanda duk kake so ka rinka son shi da lura, kar ka rinka makauniyar soyayya, ta iya yiwa ya zama makiyinka. Wanda kake kin shi, ka ƙi shi da sannu sannu da taka tsantsan, don ta iya yiwa ya juye zama masoyinka. Don haka ku kiyaye jama'a, guluwi ɗin nan muna kira zuwa ga 'yan uwa ahlus sunna, zaƙewa wajen biyayyar malamai da shehunnai tana kaiwa zuwa ga ɓata. Zaƙewa wajen ƙoƙarin kare malamai da shehunnai tana kaiwa zuwa ga ɓata. Don haka ahlus sunna, ku kauce wa wannan tafarkin, saboda yanzu ahlus sunna za su je su ga 'yan biɗa ga yadda suke wa shehunansu, khawarij da 'yan shi'a ga yadda suke, sai ahlus sunna sai zo ya ce shi ma bare wa malamin shi. Shi kuma malamin in za ni tatar da mu je mu akwai son zuciya, sai kau da kai. A haka sai ka ga abu ya ci gaba. Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana Madina, ya tura Mu'azu dan Jabal ƙasar Yaman ya je karantar da jama'a, ya alƙalanci, da'awa. Sai dawo suka haɗu a cikin Madina. Suna haɗuwa sai ya ainihin durƙusa sai gaida Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya mishi tsawa, "Me yasa kake haka?" Ya ce, "Na je na ga haka ake wa manya, don haka ni kuma na ga ba mu da babba da ya wuce ka, shine nake maka haka." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Da zan umarci wani ya wani sujuda, da mace na sa ta wa mijinta sujuda." Kenan sujuda ta sallah ita ce wadda ake akan gaɓoɓi bakwai, amma a jimillance duk wata gaba da ka lankwasa ta ana kiranta sujuda. Don haka ahlus sunna, ku daina lisinar da kai wajen gaida malamai, biɗa ce, ku daina. Durƙuso haramun ne, kafirci ne. Rusuno haramun ne, kafirci ne. Duk wanda ka zo gaishe da shi, ka gaishe da shi a tsaye kyam. Kada ka sake kanka in kanka ya durƙusa haka ka yi sujuda, haramun ce. Saboda ga Ƙur'ani yana cewa, "Udkhulul baba sujjadan." In za ku shiga ƙofar birnin Kudus, ku shiga cikin sujuda. Mecece sujuda? Ka karanta duk tafsiri, hajjar lalaininka har Radul Azhaninka, kowane tafsiri zaka ga sun ce sujjadan ɗin nan ai munhani'ina, ma'ana kuna masu risinar da kai. Ko ɗaya baya nufin sujjadan wai su shiga suna tura goshi. Don haka sujuda, durƙuso sujuda ce, risinar da kai sujuda ce. Don haka malaman ahli sunna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna yin biɗa, kuna yin shirka, kuna yin kafirci, kuna fakewa da sunan cewa girmama manya ne. Yau cikin malaman ahlus sunna akwai malamin da in ka same shi a falon shi a zaune, yana zaune akan babbar kujera, shikenan wai kai sai dai ka zauna a ƙasa. Idan ka zauna akan kujera, ko da wadda ike ce, wai sai a ce wai ai ba kai ladabi ba. Duk waɗannan 'yan biɗa da suka ɓata da haka aka fara. Ku ji tsoron Allah malaman sunna. Ba Annabi ya hau jaki ya goya sahabin shi? Ma'ana za ka iya zama kujera ɗaya kai da shehinka. Babu dalilin da za a ce tun da shehi yana zaune kan kujera, malami yana zaune kan kujera, saboda haka ko in kuka shigo sai ku zauna akan kafet. Wannan biɗa ce. Ahlus sunna, ku tuba ku bari, ba ku da dalili akan haka. Sarawa da kuke wa malamai biɗa ce, shirka ce ta Kiristoci. A Musulunci ba a sarawa wani, wani ya fito a yi mishi haka. Sojan gidan uwar waye kai? Babu wannan, babu. Wallahi ahlus sunna ku bari, wallahi a bari, wallahi ba Musulunci ba ne. Wallahi dole mu tashi mu yaƙi biɗar da ke waje da wadda take ciki, wallahi dole. In ba haka ba za a koma inda aka baro. Babu wani dalili ka zo ka same shi malamin sunna ne, wai za ka yi magana da shi, wai dan kar ka yi magana da shi, kar ka gaishe shi a tsaye za ka wuce. Dan me? Waye shi? Assalamu alaikum, akar makalla, barka da asuba, lafiya lau, ka wuce. A wai sai ka zo ka dan zauna, wai in ka zauna kuka gaisa sannan sai ka wuce. Wannan zaman da kai matsayin durƙuso yake. Tunda aka fara Izala mutane suna wannan tambayar ta wayo na to tunda babana baya son durƙuso, to in na zo to shikenan na same shi a zaune, to sai in na gama gaishe shi sai in tashi. Wannan zaman menene matsayin shi? Durƙuso ne. Dan in baka zauna ba me zai ce? Baka ka gani? Saboda haka ku ji tsoron Allah ahlus sunna, duk waɗannan abubuwan da kuke yi ba daidai ba ne wallahi.
Wajibi ne mu ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwan. Idan muka sake, wallahi bidi'o'i za su barko ta wajen lafazi. Kuna ga Annabi bai yarda da lafazi kowane iri ba. Waƙa ce wata ta ɗauka ta ne, "Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu." Can sai waƙa ta mata daɗi, sai ta ce, "Wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad." Annabi ya san abin da za a yi gobe. Annabi ya ce, "A'a, ki bar wannan, ki ci gaba da naɗa su." Annabi bai yadda ba. Rana ta yi husufi, mutane suka shiga gari ana cewa wannan ɗa wali ne, wannan ɗa sadauki ne, gashi ɗan gidan Annabi ya mutu ranar, Ibrahim wanda Mariya ta haifa. Mutane suka ce, "Ai wannan ɗa kaza kaza." Annabi sai miƙe yana cewa, "A'a, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi." Rana da wata ayoyin Allah ne, ba sa kisfewa don wani ya mutu ko don an haifi wani. Haka ahalus sunna ya kamata, in ka ga an yi maka ba daidai ba, ka ce ba kyau. Akhiru ahadi bil allamatil qadi Abubakar Mahamudu Gumi waqa'at hadhihi. Gani na ƙarshe da ne Malam Bakar Gumi a gidan shi, mun je, wani ya zo ya durƙusa. Malam ya ce, "Ba ni hana ka ba, in ka sake ba ni sake amsa gaisuwarka." Haka muke so mu gani ahalus sunna daga gare ku. Amma ka yi wa'azi ka ce ba kyau, kuma kai an zo an yi maka, ka ɗan kau da kai ka ce ana ɗan bin sa a hankali ne. Eh, saboda kai ne. Amma ba kai aka yi wa ba, sai ka bi su da zafi. Wallahi ka zama mushriki, ka zama mushriki. Don haka wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan matsalar dole ne malaman ahalus sunna ku gyara ta. Akwai malaman da ba a hannu da su yau saboda su manya ne. A ina aka samu wannan? Wannan bid'a ce, ka zama mubtadi'i, ka tuba. Iyakacinta kenan. Kowaye kai ana hannu da kai, kowaye. Duk darajar ka baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana hannu da manzon Allah. Ba wani malami da za a ce tunda ya shiga mota gidan gaba sai dai a ban mishi. Wane ne zai zauna tare da malam? Ƙarya ne. Ga jaki manzon Allah ya hau ya goya sahabin shi Mu'adh bin Jabal, Annabi ya ɗora shi akan jaki. A wurin aikin hajji Annabi ya ɗora ƙanin shi Fadlu, ƙanin Abdullahi ibn Abbasin kowan shi, ya ɗora shi akan wannan taguwa tashi. Sayyidina Umar zai yi tafiya a matsayin shi na shugaban musulmi, an ba shi jaki, shine presidential jet. Ya ɗauki abokin tafiyar shi suka tsara tafiya: za mu je wuri kaza, in an je wuri kaza ni zan hau jaki, in an tafi kai za ka hau, in mun hau shi mu biyu za mu kuntata mishi. Haka suka tsara. Sai aka waye gari za a isa cikin birnin Kudus, tafiya ta juya, yaro shine akan jaki, sarkin mumine kuma yana korawa. Yaro ya ce, "Ranka ya daɗe, na yafe, wallahi ka hau." Umar ya ce, "Kai ka hau, kaka hargitsa mana tsari, haka muka tsara, mu tafi." Abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan. So ba wata birgewa ba ce, a'a, haka abin ya kamata ya zama. Kai ahli sunna ka kiyaye sunna, amma kai ya zama in wasu sun yi bid'a ku ragargaje su, a yi kabbara a ji daɗi, amma ku kuma kuna nan kuna bid'a, kuna shirka, kuna yin abin da ba daidai ba, amma ku kuma kuna tawili. In kuka yi haka kun ci amanar Allah, sai Allah ya rusa ku. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka.